To har kawo yanzu da muke haɗa wannan rahoto, hukumomin wannan ƙasa ba su fito sun yi wani ƙarin haske a dangane da zanga-zangar da ake yi ba, kuma ba su fito sun ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili da ya sanya suka jibge jami'an tsaro a sassa daban-daban na wannan Yamai ba, wanda yake duk wanda yake a cikin wannan birni na Yamai a yau ko shakka babu zai tabbatar da cewa an jibge jami'an tsaro a sassa daban-daban na cikin wannan birni na Yamai, wanda kuma wasu ke alakanta hakan da hana ko kuma a ce da daƙile yunƙurin masu zanga-zanga da suke gudanarwa a cikin wannan birni na Yamai. To wasu dai suna ganin cewa ko shakka babu ana sa rai ko kuma ya kamata a ce su hukumomin wannan ƙasa sun fito sun kwantar da hankalin masu zanga-zanga, ko kuma sun fito sun yi ƙarin haske a dangane da wannan zanga-zanga da ake yi a cikin wannan ƙasa. Amma da har kawo yanzu da muke haɗa wannan rahoto, su hukumomin wannan ƙasa ta Nijar, musamman fadar shugaban ƙasa, ba su fito sun yi wani ƙarin haske a dangane da wannan zanga-zanga ba. Kuma su ma kansa jami'an tsaro ba su fito, ko kuma a ce shugabannin jami'an tsaro ba su fito sun yi ƙarin haske a dangane da wannan zanga-zanga ba, sai dai za a iya cewa sun yi amfani da damar da take hannunsu wajen jibge jami'an tsaro a sassa daban-daban, wanda kuma ake ganin hakan wani yunƙuri ne na daƙile su masu zanga-zangar a cikin wannan birni na Yamai. To a jami'an tsaron dai za a iya cewa tuni suka karaɗe sassa daban-daban na wannan birni na Yamai, wanda kuma ake ganin hakan ka wata dama ce da ka iya a daƙile su yunƙurin masu zanga-zanga. Kuma wasu suna ganin cewa dai lallai ya kamata hukumomin tsaro su tashi tsaye domin sanya ido akan ita wannan zanga-zanga, wanda yake wasu suna ganin idan hukumomin tsaron suka kau da kansu, to fa ita wannan zanga-zanga tana iya rikidewa ta bar zanga-zanga ta koma ko tarzoma ko kuma wani abu daban, wanda yake kuma ya kamata a ce hukumomin tsaron sun sanya ido akan ita wannan zanga-zanga. To abin da ake dako dai a yanzu shine jawabin da ita sanarwar da ita fadar shugaban ƙasa za ta fitar a dangane da wannan zanga-zanga, ko kuma a jawabin da su fadar shugaban ƙasa za su yi a dangane da ƙorafe-ƙorafen da su masu zanga-zangar suke gabatarwa, wanda yake duk wanda yake bibiyar mu a yau ya san cewa mun kawo rahotanni da dama musamman a dangane da ita wannan zanga-zangar, kuma mun kawo rahoton da ke cewa su masu zanga-zangar suna nuna damuwarsu ne a dangane da kasancewar jami'an tsaron Faransa da kuma jami'an Faransa ma gabaki ɗaya a cikin wannan ƙasa, kuma suna nuna damuwarsu da yadda ake ci gaba da samun harhawar kayayyakin masarufi ko kuma kayayyakin ababen more rayuwa, yadda ake samu suke ƙara kuɗaɗe, wanda yake ko shakka babu hakan suna ganin ya kamata hukumomi su tashi su taka wata rawa akai wajen daƙile wannan yunƙuri, wanda yake ake ganin hakan shine zai kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. To kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, ana nan dai ana ci gaba da wannan zanga-zanga, kuma za mu ci gaba da bibiyar ta har ƙarshen wannan zanga-zanga, inda za mu so ku ci gaba da kasancewa da mu a dangane da wannan abubuwa da suke faruwa.